Mutanen Kano ba sa yin APC.
Ko?
Kwarai kuwa, kuma mutanen Kano ba sa son zalunci, mutanen Kano ba sa son bangaranci, ba sa son danniya, ba sa son bambanci. Kuma wannan gwamnatin abin da ta yi ƙaurin suna a kansa kenan. Saboda haka mutumin Kano ba zai yi APC ba, mutumin Kano ba zai yi Tinubu ba, kuma mutumin Kano Rabi'u zai yi. Kuma alhamdulillah ni ban shiga ADC ba, kuma ban tabbatar ita zan shiga ba, ban san abin da Allah zai mun ba, amma dai daga ƙarshe ina murna cewa aƙalla talaka yana da wata dama ta wata jam'iyya, ta wasu shugabanni da komai laifinsu a baya, to sun fi wannan ike kai yanzu, tunda su wancan sun nuna mana adalci kada ran kada han. Lokacin nan fetur nawa ake sayarwa, buhun shinkafa nawa ne, kuɗin aikin hajji nawa ne, kuɗin mota nawa ne, kuɗin nefa nawa ne, kuɗin lafiya nawa. Komai kake ganin yanzu ya fi ƙarfin talaka. A lokacin da waɗannan 'yan ADC, shugabannin ADC suke mulki, talaka ya fi ƙarfinsa.
Magana. Ana tare da cewa Shehu Yusuf Kura ya bar jam'iyyar PDP. Ina gaskiya wannan al'amari?
Gaskiya ne. Jiya ranar Juma'a na rubuta takarda, na miƙa shugaban mazaɓata da 'yan esco ɗinmu, na ce na ajiye takardata ta kasance a ɗan jam'iyyar PDP. Kuma na faɗi dalilai na a cikin takardata, kuma mun yi bankwana, kuma mun rabu da juna lafiya. Ba rigima ce ta siyasa ba, rigima ce ta zaɓi da aƙida. Su har yanzu suna nan suna PDP su. Ni kuma ina tunanin yanzu me zan yi, amma dai ba zan iya ci gaba da kasancewa a cikin jam'iyyar PDP a inda take ba, tunda yanzu hukuma, kotu da hukumar zaɓe sun tabbatar da cewa ɓangaren Wike su ne halastaccen shugabanni. Ni kuma ban yarda da shugabanci da matsayi da martaba da aƙiba ta Wike ba, saboda ya nuna ba mai cikakken gaskiya da faɗa da cikawa ba ne. Domin shugabanninmu na arewa ba irin yadda ba su yi ba a 'yan kwanakin nan a zauna a sasanta rigimar jam'iyyar nan. Su wancan ɓangare sun yadda an fara tattaunawa, amma ya ƙeƙasa ƙasa ya ce bai yadda ba, sai dole duk abin da ya kawo shi za a yi. Kuma daga ƙarshe saboda wasu dalilai nasu, tunda ka san manya suna da dalilan da wataƙila mu ba mu sani ba, suka yadda suka miƙa masa wuya. Ni ba zan iya miƙa wuya a wannan tsari ba. Ina so in yi wa kaina ƙiyamun laili, in zaɓi abin da nake ganin ko na mutu na koma ga Ubangiji, domin zai tambaye ni, na baka dama iri kaza, me kai da ita? To ina so in ga Allah na ga rashin gaskiya, na ga rashin dattaku, na ga rashin tsari, ana cutar da mutane na, amma shugabanni na na jam'iyya sun ce dole a ci gaba da wannan tsari, ni kuma na ƙi yadda. Wannan shine dalili na. Ban san jam'iyyar da zan shiga ba, amma in Allah ya yarda ina roƙon Allah ya min jagora in zaɓi jam'iyyar da za ta zama alheri ga al'ummata da kuma addini na.
To ai ana ganin kayi batun cewa kotu ta bayyana, ta ayyana cewa ga a ɓangaren da su ne suka cancanta, amma ana ganin cewa ku 'yan siyasa dama ai yawanci ba babin dokokin kotun kuke ba ko kuma a hukuncin da suka yanke. To sai kuma gashi kana cewa ai tunda kotu ta riga ta ce ga inda take fannin Wike, kai kuma ba za ka yi tafiya da su ba. Wannan ba kusan za a ce ku ke amai kula shi ba, tunda an ga ku 'yan siyasa ai ba ku cika bin umarnin kotu ba.
A'a, to in baka bi umarnin kotu ba yanzu ya za ka yi? Ran da aka yi zaɓe na Ibadan, INEC bata ma je ba, bata tura ba, bata yi komai ba. Ran da muka yi zaɓe, ni na je zaɓen Abuja da aka yi na Wike. Mun gama zaɓen nan wajen ƙarfe 12, ba zaɓe ba ne, tabbatarwa ce. An gama tabbatarwa wajen 12:30, kafin ƙarfe 1:30 INEC ta canja shugabancin jam'iyya. INEC ta amince da abin da aka yi. INEC ta tabbatar. Kuma a wannan watan na April ɗin nan za a fara tsare-tsaren tsaye da ɗan takara na shugaban ƙasa da na gwamna da na waye da na waye. Shi kuma jagoran jam'iyyar ya ce ba za su tsaye da ɗan takara ba, ba za su yi kowa ba, sai Tinubu za su yi a shugaban ƙasa. Kuma an zo zaɓe a Abuja inda yake minista, yake da control kamar gwamna, ya kirawo 'yan PDP duk ya hana su tsayawa zaɓe, ya baiwa zaɓen ya ce 'yan APC ne suka ci. Idan har ya yarda cewa yana so ne a yi PDP a ƙasa a ci zaɓe, ina ne ya fi ƙasa fiye da ƙaramar hukuma? Dan me zai hana 'yan PDP tsayawa zaɓe a zaɓen da aka yi na Abuja Municipal Council ɗin nan, ya hana su su tsaya zaɓe, ya hana su su ci, ce lallai ɗan APC za a baiwa? Saboda haka idan har ya ce Tinubu yake so yi zaɓe, amma a ƙasa a zo a yi PDP, to gashi a ƙasan ya hana 'yan PDP tsayawa. Yanzu zai iya cewa a Kaduna ba mu da ɗan takarar gwamna, a Kano ba mu da ɗan takarar gwamna, a Rivers ba mu da ɗan takarar. Yanzu Fubara ba koma APC ya yi ba don ya tsira da matsayinsa? Yanzu ba cewa bai yadda da Fubara ba, ba lallai ne Fubara ya tsaya zaɓe ko a PDP ko a APC ba, tunda shi yake da jam'iyyun guda biyu a Rivers. Ka taɓa ganin kwamacala irin wannan?
To yanzu bari mu duba abin da ya shafi a jihar Kano a cikin 'yan sakanni. A jihar Kano a dunkule, idan za ka ba da shawara ma al'ummar jihar Kano a siyasar jihar Kano, wace shawara za ka ba su?
Shawara shine a ci gaba da abin da Malam Aminu Kano ya ɗora su a kai na cewa naƙi naƙi, kuma masu iya magana suna cewa komai wayon wayo ya san naƙi. Abin da Aminu Kano ya ce da aka tambaye shi, "Me ka koya wa talaka a shekara 50 da kai kana siyasa?" Ya ce na koya masa ya ce naƙi. Naƙi zalunci, naƙi danniya, naƙi kaza, naƙi duk wani mugun hali da 'yan siyasa suka koya daga baya. Malam Aminu Kano ya ce naƙi. Saboda haka mutumin Kano ya san da wannan. Don haka ma ake cewa siyasar Kano sai ɗan Kano. Babu wanda zai iya zuwa ya fassara ya fahimci siyasar Kano. Ba za ka santa ba sai ana saura sati ɗaya za a yi zaɓe. Amma dai na san abu ɗaya, mutanen Kano ba sa yin APC.
Ko?
Kwarai kuwa. Mutanen Kano Buhari suka yi tun daga 2003. Buhari yake cin zaɓe a Kano. Ya ci 2003, ya ci 2007, ya ci 2011, ya ci 2019. Ka gane? A shugaban ƙasa dai. Lokacin da aka zo 2023, Rabi'u ya tsaya zaɓe, ya ci zaɓensa a Kano. Saboda haka APC bata ci Kano ba. Saboda haka dama can babu APC a Kano, Buhari ne yake Kano. Suke shiga rigar Buhari su ci zaɓe. To yau ba Buhari. Kwankwaso ne yake cin zaɓe a Kano. Tun da ya fara cin zaɓe a Kano Rabiu a 2011 ya ci zaɓe a matsayin gashin kansa, ba dogara da kowa ba. Tun daga 2011 ɗin nan shi yake cin zaɓensa. Bai taɓa faɗuwa ba. Saboda haka idan yanzu an zo a 2027 Rabiu yana yin ADC, kuma mutanen Kano sun yarda da Rabiu, kuma mutanen Kano ba sa son zalunci. Mutanen Kano ba sa son ɓangaranci, ba sa son danniya, ba sa son bambanci. Kuma wannan gwamnatin abin da ta yi ƙaurin suna a kansa kenan. Saboda haka mutumin Kano ba zai yi APC ba, mutumin Kano ba zai yi Tinubu ba, kuma mutumin Kano Rabi'u zai yi. Kuma alhamdulillahi ni ban shiga ADC ba, kuma ban tabbatar ita zan shiga ba, ban san abin da Allah zai mun ba, amma dai daga ƙarshe ina murna cewa aƙalla talaka yana da wata dama ta wata jam'iyya, ta wasu shugabanni da komai laifinsu a baya. To sun fi wannan ike kai yanzu, tunda su wancan sun nuna mana adalci kada ran kada han. Lokacin nan fetur nawa ake sayarwa, buhun shinkafa nawa ne, kuɗin aikin hajji nawa ne, kuɗin mota nawa ne, kuɗin NEPA nawa ne, kuɗin lafiya nawa. Komai kake ganin yanzu ya fi ƙarfin talaka. A lokacin da waɗannan 'yan ADC, shugabannin ADC suke mulki, talaka ya fi ƙarfinsa. To ko kaga idan mizani zaka auna sai ka ce gara in koma wancan lokaci da waɗannan mutane suke mulki fiye da wannan lokaci da waɗannan azzaluman yanzu suke mulki.
To, bari mu karkare da jihar Kaduna.
To.
Siyasar jihar Kaduna ana ganin kaman abin na nema ya canza zani. Domin ana kallon wanda yake jagoranci a yanzu, wato gwamna Sanata Uba Sani, kusan an ga duk da ba a riga an tsayar ga wanda ake so ba, amma jam'iyyar ADC kusan saboda Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, al'umma da dama suna kallon kaman za su bar jam'iyyar APC su koma ADC, wasu na tunanin za su koma PDP. Shin ya ka kalli siyasar jihar Kaduna?
To a Kaduna ma kamar ai kanwa Kano ce. Domin ka duba Zaria ai headquarter NEPU ce da PRP ai. In ka shigo cikin garin Kaduna, Igabi da sauransu, ai duk dai ƙasar Zazzau ce. Kuma duk Zazzagawa 'yan NEPU ne. Duk Zazzagawa 'yan NEPU ne.
Gaba ɗaya kuwa?
Dukkan 90% ɗinku. Saboda haka daga ƙarshe ni ina tabbatar maka da cewa duk inda aka ce ga canji na alheri ya zo, to anan mutanen Kaduna suke. PRP suka yi tun Balarabe Musa. Tun lokacin da ba a siyasar kuɗi, har aka zo ana siyasar kuɗi suka yi Dabalere, har aka zo ana siyasa suka yi Makarfi. Ko duk waɗannan da kake gani na kai lissafa maka 'yan siyasa ne da mutane ne suka amince da su, suka yi musu wahala suka zama. Har shi Nasiru El Rufa'in. To yanzu ta canza zani. Yanzu ba ɗan jihar Kaduna da yake jin daɗin gwamnatin APC ko a jiha ko a tarayya. Kuma Uba Sani bai ci zaɓe ba sai da taimakon magoya bayan Nasiru El Rufa'i. Saboda haka yi wa magoya bayan Nasiru El Rufa'i kuma babu wanda ba sa so i koma gwamna kamar Uba Sani. Kuma alhamdulillahi har yanzu mutanen Isa Ashiru Kudan Sarkin Bai har yanzu suna tare da shi. Har yanzu ni ban taɓa jin wani da ya shiga rediyo a wata gidan rediyo a nan naku ko a wani guri ice ni magoya bayan Sarkin Bai ne, na fita daga PDP, na bar Sarkin Bai, na koma gurin Uba Sani ba. Ni dai ban taɓa ji ba. Saboda haka har yanzu mutanen da suke tare da Sarkin Bai da mutanen da suke tare da Nasiru El Rufa'i, yanzu kana ji a hankali za su iya haɗuwa su kasa kayar da mutanen Uba Sani?
Hankali fa kawai ke kuma bayan yanzu ADC ɗin nan ta kawo su Musa Bello, ta kawo su wane, ta kawo su wane, duk za a zo a haɗu da Mainan Zazzau da waye, duk za a zo a haɗu a tafi. To ya ilahi, yaya za a yi taron dangi ka ce ba zai iya kayar da bare ba? Saboda haka ni ina da confidence cewa in Allah ya yarda, Sarkin Bai gobe zai je ya karɓi kati na ADC, zai shiga ADC, za a yi maslaha, za a sasanta. Duk wanda ADC ta tsaye takarar gwamna a jihar Kaduna, kowane ne, amma musamman idan Sarkin Bai ne, to cin zaɓenta kafin 12n nan da muke wannan hirar da kai a tsakar rana yanzu yanzu an gama cin zaɓe, insha Allah.
Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Haka Shata ya ce.
Muna godiya ƙwarai da Mun gode ƙwarai.
Na gode. Na gode.